Allah ya mana tsari. In kawo muku maudu'i na, wato shine karantarwa ta ma'aiki, wani abu daga cikin usulubi na karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A malaman tarbiyya sun ce akwai wasu abubuwa guda uku wanda ake neman su ga mai karantarwa don karantarwa ta zama mai fa'ida ta gari. Shine da farko akwai shakhsiya, personality, mutum wanda zai yin karanta ilimin nan a kasance mutum ne haɗaɗɗe. Akwai abin da suke ce mai maîtrise de contenu, abin da za karantarwa ɗin nan ka san shi tukuna, akwai ilimi karantarwa. Abu na uku shine sanin hanyoyin da za ka isar da wannan abin da ilimin da kake da. Wani yana da ilimi amma bai da san da zai sanar da wannan mutane ba. To alhamdulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa duka waɗannan sharɗan na karantarwa. Na farko shakhsiya, personality. Alhamdulillah, mun saurari sai dai Sharif Maki yanda ya faɗi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tun daga gashin kansa sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa inda ya tsaya, ya ce wa'anda suka biyo baya ma za su yi. To ko bakin nan aka tsaya, aka ƙara ma da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai an su abubuwa guda biyar baya rabuwa da su: baya rabuwa da mashaci, baya rabuwa da mai, baya rabuwa da kwalli, baya rabuwa da asawaki, baya rabuwa da madubi. Ka san wannan mai tsafta ne, cikakken mutum ne ta kona ne. To irin abubuwan da aka faɗi shine dai cikakke, kai shine original. Kowa wanda ba shi ba firata, shi kaɗai ne yadda ya haɗa komai, dukan haɗuwa ta haɗu ta tare da shi sallallahu alaihi wasallam, personality ta haɗu. Abin da ya shahi sani kuwa, a wa'ansu wani ne, wato Maulana da Shehu Samu Allah ta nuna cewa wa min judihi dunya wa ukhra wa ilmuhu amadda qilamal lawhi ba'd allazi wa. Wani shi da yake wazara shi Shehu Allah ta nuna yana tsawaitu madihal madihin jami'ihin, ya nade duk wani yaban masu yabo. Kamun shi an yi Busairi, yawan Busairi sai ce wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami. In ka diba sai ga kamar ma'lumat ɗin ɗaya ne, amma shi kamar ya san za a haɗu da wannan 'yan zamanin masu gardama. Aka ce tunda ya ce inna min judika duniya, lalle yana daga cikin kyautarka duniya wa darrataha da kishiyar ta ita ce lahira, duka yana daga cikin kyautanka, yana daga cikin iliminka ilimin alƙalami da lauhul mahfuz. Aka samu 'yan zamani ya ce kai wannan yayi gudu, yau me rage ma Allah? Ya ce daga kyautarka ne duniyar lahira. Miskinai. Yanzu alhamdulillah wannan muna wuri na farfajiya ta ilimi. Ita duniya da lahira duka abu nawa ne? A ma'arin masu wato arifai suna cewa an samu an su arifai suna cewa Allah yana da alam 16,000, duniyar lahira ɗaya ne daga ciki. Yanzu in ka diba ilimi na zamani, wannan duniyar da muke cikin ta muke kanta sunanta planet Terra. Na ga tana cikin galaxy irin su duniya wajen guda tara ne cikin universe. Abu ne ga sunan barjak, ilimin duniya ilimi ya nuna wannan abu wani. To idan an ce daga duniya an waye daga yana daga cikin baiwarka, shi kamar ya san zai haɗu daga rama, sai ce wa inna min judika duniya. Amma shau mai cewa ubrizu lil jilil jadidi misali sai ce a wa min judika dunya wa ukhra wa ilmuhu amadda kilaman lawhi ba'd allazi wa ba wani ba ma ba waiwai dama shi ba waiwai bai waiwayen wa'annan da bai ba su cancanci a waiwaye su kawai. Dama yana daga cikin kyautarka Allah tabaraka wa ta'ala, kamar da cikin hadisi a manzon suna cewa inna Allah huwal mu'ti wa ana al-qasim, au kama qala sallallahu alaihi. Allah shine mai badawa, ni ne ke raba. In shi ke raba, duk abin da aka samu ma daga wa aka same shi, duk abin da ya samu ma daga wa aka same shi. Shine ƙofar samuwa, shine asalin samuwa, shine hasken samuwa, shine madadin samuwa, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A kamar lokaci ya to ni ba to alhamdulillah ba zai waye ba aka mutalla. Sai in shiga maudu'in na kai tsaye kenan. Ko da na ce abubuwa guda uku ne: ilimi dai gashi baki ɗaya nasa ne sallallahu alaihi wasallam, sai sanin hanya, ilimi abin da ake gane hanya, mutum hankali ne yake sanya ka gane ta ya za ka isar da abu inda ya kamata. To ya zo a cikin littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquq Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito a wani atari daga Ibn Munabbih, Wahab ibn Munabbih, wa tabi'i ne mai girma wanda aka san shi da karanta littattafan da suka shuɗe, ilimukan da suka shuɗe, an san shi da wannan labari.
Shike cewa ya karanta littafi 71, amma cikin littafin nan duk suna ba da bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai hankalin da aka bashi ya rinjaye hankalin halitta baki ɗaya. Wata riwaya ne yace an misalta, aka ce hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ɗauki duk ƙwarori na rairai na duniya baki ɗaya, halitta baki ɗaya, an ba su ƙwaya ɗaya ta rairai, duka sauran na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yake ƙwararre wajen in ya tashi shiryarwa sai kai mamaki. Wata rana ban ba da misali ɗaya, da nake zan ba da uku, ana akwai haƙuri. Wani matashi ya zo da kamar sifan irin wanda ya nemi arme, ya nemi hanyoyin arme yadda zai arme ya rasa. Sai zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi yana tare da sabon shin nan masu girma. Sai ya ce, ya Rasulullahi, a yi mini izini in yi zina. Subhanallahi, nan sahabbai wani wace kai sahabbai fata sai sahabatu alaihi suka aka zaburo mai kai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ku dakata, ku ya ku dakata, ku dakata. Ya ce udnu iqtarib, a cikin wata riwaya matso, kusanto, zo nan. Ya matso shi kusa da shi, sai ce, wannan abin da kake faɗi, a tardahu li ummik, ka yarda a yi wannan abin da uwarka da shi? Ya ce, a'a ya Rasulullahi, fansa ka uwata da mahaifina da zama fansa gare ka, a'a ya Rasulullahi. Sai ce, to haka nan mutane ba sa so a yi da uwayensu, wanda kake so ka je uwar wani ce. Ce to kana su yarda da wannan abin, a tardahu li khalatika da ammatika, an ce biya zana nau'o'in makusanta na mata na mutum, ka yarda a yi da ‘'yar uwan babanka, ka yarda a yi da ‘'yar uwan mamanka, ka yarda a yi da ƙanwarka, ka yarda a yi duk da wa'ansu dangin shi mata ɗaya bayan ɗaya. Kowane kawai na ce a'a ya Rasulullahi ba. Shi manzo Allah ya ce ne, to haka nan mutane ba sa yarda, su ma ba sa so a yi da nasu. To ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ce ya kusanto da shi, sai ya ɗora hannun shi mai albarka mai alfarma a ƙirjinsa, ya ce, Allahumma ighfir dhanba wa tahhir qalba wa hassin farja. Da mai addu'o'i na guda uku, ya ce Allah ka yafe mai zunubinsa. Ai sai a tambaya wata wani zunubi yayi. Hirar da nake faɗi nan ta farko ta hattara a janibin manzon Allah sallallahu wanda ya zo a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nema a mai izini ya aikata abinda manzon Allah sallallahu ya zo da haramcin shi, ya yi rashin ladabi. To saboda haka manzon Allah sai ya fara da wannan, ya ce Allah ka yafe mai zunubin shi. Nake mai rahama ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka yafe mai zunubansa, ka tsarkake zuciyar shi, ka kare farjinsa. Sai mutumin nan ya waye gari ba abin da ya tsana kamar zina. A ai afuwa, kaɗan kenan daga cikin usulubi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, alhamdulillah.